Alhaji, na ji daɗin samun kuɗin nan da aka yi.
Ai ni ma haka sosai ma kuwa. Ni kaina na fi ki jin daɗi.
Allah sarki, baban Alhaji Ladan an masa ta leƙo ta koma.
Ni ma ba haka na so, Hajiya.
Haka ne. Amma shi ma in banda abinsa a kawo maka maƙudan kuɗi haka ba tare da ka bibiya waye ya kama ba.
To, ke san kowa da yadda yake. Abin da ya fi bani mamaki ma shine da ya ɗauki kuɗi maƙudai ya je ya ajiye a cikin kango.
Eh to, gaskiya ne, ka san mutane da yawa sukan ji tsoron su kai kuɗi banki. Barin in dai ma wataƙil bai saba kaiwa ba.
Shi ma dai abin da ya faɗa kenan. Yana tsoro kai je kai banki kuɗaɗen su narke.
Allah sarki, gaskiyansa ne.
A Allah da ya kyauta.
Amin, amin.
Yanzu ina ganin ya kamata bari in ɗauki kuɗin na, Hajiya. In je in ajiye su. To Hajiya, ni zan fita.
To shi kenan, a da lafiya Alhaji. Allah ya tsare.
Da Alhaji.
Kawai na yi.
Sannu da zuwa, lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ya gida, ya ruwa, ya zafi, ya rana.
Alhamdulillah. Gaskiya na yi farin cikin zuwa ga wallahi tallahi.
Masha Allah mama.
Abokin Ibrahim. In shi in ya shuɗa ya tafi shi kenan sai a manta da shi.
Aikin san abubuwa ne suke yin yawa. Ni ma yanzu wucewa zan yi. Saboda abin nan na nan ya ɗaga min hankali mama, amma yanzu hankali na ya kwanta. Shi sa na ce ke ma bari in zo in baki naki ki wa shagali wanne. Wata 50,000 ce mama, tana cikin mota, zan baki.
Eh?
In baki ki abinki.
50,000?
Insha Allah.
Kai Alhaji. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah mai azurta bawansa a dare ɗaya a lokaci ɗaya. Alhamdulillah.
Ai,
50,000 ɗan Alhaji.
50,000 cash. Tsaba kuɗi.
Ɗan Alhaji.
Amma.
Sa idan ka cikin nawa. Kai min irin kyautar da kai wa malam.
Ah, wallahi ba irin ta bace mama. Shi ma a lokacin da ya samu da ya zo kun yi kashe mu raba, ai da haka bata faru ba. Sai ba bai zama dan tsako sa maka idan yi a lokacin. Shi sa na ce to ke ma bari in zo in gyagije ki, in wanke miki zuciya uwa fa.
Amma fa na gode wa Allah alhamdulillah. Ai yau ɗan Alhaji ai ba kaza ba.
Eh. Eh.
Yau kaga ɗan akuya idan ina son in bankare shi a cikin gidan nan in gashe shi.
Ai kai ki samu damuwa.
Wallahi zan ci.
Mu komai namu na iyayenmu ne.
Alhamdulillah.
Gwara ku ci marasa ina zuwa bari ma ki gadar.
Allah ya yi albarka. Ina zan fara ne ba. Ai ko akuya nake so yau na ga sa gidan wallahi gidan nan yau za a ci da malam zai ga wulakanci yau a gidan nan. Allah ya
Rayuwar duniya.
Chioma, Chinaza, dalili na kira ku, ina son giya muku, nauyin biya kuɗin haya gidan ya yi mu yawa. Daga yau, ina so ku biyu ku fara contributing naku kuɗin haya gida.
Eh. Daddy.
What is say?
Nothing.
What is say?
Nothing.
Are you not a human being? Kai ba mutum ba ne?
Daddy, za mu biya na ce maka. You just dey shout, nobody dey hear us o.
Yanzu kin zo. Thank you. Amma ina so ki kawo kuɗin yanzu. Ki biya.
I say I will pay it later.
Not I will pay you.
Hey!
Bring money, money, money. Ah!
Daddy, stop shouting now.
You will pay.
Zan biya.
Me aikin wanda kana yi? Kin san Jennifer ta dibo mun kuɗi a shaguna. Ba cikin kuɗin ba wanda zaki biya mun.
La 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 la.
Eh?
Me kana lalala yanzu?
Kanwa hungo.
Thank you.
Eh? Kanwa?
Daddy, kanwata ce. Kai kuma daddy na ne.
Wai daddy ka?
Kai ne mana. Ah, please daddy, please easy, carry on. Sorry daddy.
Ya kawo mana abin arziki ne daddy.
Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku.
A cikin tsuntsaye na duniya, jimina ita ce wacce tafi kowanne tsuntsu girma, tana da tsawon rayuwa.
Misali lokacin sanyi mutane sukan hura wuta. Tun aka hura wutan nan wani lokaci akan samu matsalan gobara, so akan gaya ma mutane su kiyaye.
Shirin rahotanni na musamman.
Shiri ne da ya ƙunshi labarai da rahotanni da kuma al'amuranmu na yau da kullum.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai maimaicinsa duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tauraruwa
domin kallon rahotanni na musamman.
Tauraruwa TV, sha kallo.
Abu arziki me abu me. Ni ne na sa shi? Na sa ka ne? Kai! Ah, wani abu yana faru a cikin.
Ta dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Salamu alaikum.
Ya sannu da zuwa da Allah da Allah. Ya.
Ya kasuwa?
Lafiya kasuwa alhamdulillah.
Tumatur muka so nawa nawa?
Tumatur ga nan 23,500, amma za a cire muku 5 ɗin.
Haba malam, kai kuma sai dai ka ce abun buhun shinkafa ka dai muna sauƙi mu saya.
Rayuwar ta haka kasuwar. Ya. 23,500.
Haba malam dai kai muna nasiha kai kuma.
Muku me?
Kai muna sauƙi.
A to sauƙi na bar muku da uku uku.
A ba kai dai ka dai rage muna sai mu saya.
To ku ba da 23 uku.
A kai kuma ka dai muna sauƙi mu saya.
To ku ba da 22,500.
Me ya sauƙi? Haka saukin dai kenan.
An muku sauƙi ai, an muku sauƙi biyar Allah.
To ƙawata. Allah sa mai kyalkyalin ne wanda aka yi ko mu saya.
Eh haka ne kuma mai kyalkyali muke so, na kware muke so mai kyalkyali.
Mai kyalli ake so a gidanku?
Eh.
A to. Ke kina da kyallin? Kuma gida?
Au.
Ba mai gwal ba?
A'a mai kyalkyali dai muka so mu dai.
To mu nan ban mu da mai kyalkyali.
To yanzu ina za mu samu mai kyalkyali?
A gidan uwata za ku samu. Tun da daddare ne za ku yi ba a sai kayana ba kuna tambaya. Ke kyallin gare ki kin ga jinin fuska ki dabbara dabbara. Kin mamma ki rasa man da zaki ba man mai ara. Ke kuma ga ki baka hada wani. Hai mai kyallin barwa aka sa ku nemo.
To kyallin ma ai na ga Allah ne ya bani ba.
Allah ne to hi matir matir ma Allah ne ya yohi. Ke ma tsiyar banza mai ne ba kyalkyalin ba.
Wai me kike nufi da kalamanki ne? Ni fa ban gane ba.
Jira na ma kike yin ƙara yin wata magana?
Wai me kike nufi da ni ne?
Haba yaya, ya za a yi ki tsaya kina kula wannan yaron? Ɗan shaye-shaye ne fa.
Idan kina da yanda zaki taimaka wa mutum, ki taimaka masa. To albishirinki, yanzu Khalifa ba ma ya shan komai, ya nutsu.
Kura fa ba ta haƙura da nama yaya.
Kawai dai kice kina son shi ne shi yasa kike kare shi. Mutumin da ba shi da aikin yi, ko ni nan fa ba zan iya kula shi ba wallahi.
Kai? Wa ya faɗa miki? Mawaƙi ne fa.
Eh, mawaƙi ne, ni ma na taɓa jin waƙansa, amma ni gaba ɗaya waƙansa tsorata ni ta yi. Yaya, maganan gaskiya fa gaskiya ba za ki aure shi ba.
Kai ne likitan?
Kamar dai yadda ka gani.
Ke tashi mu tafi dalla. Tashi mu tafi.
Kar ka damu. A aikinmu muna da confidentiality. Ko da muna da saɓani da mutum a waje, idan har ya zo inda muke, to muna yin kyakkyawar mu'amala da shi. Muna ɗaukar kanmu tamkar ɗan uwa, saboda abin da ya haɗa mu da shi a waje daban, nan kuma ka zo gidanmu, saboda haka kwantar da hankalinka.
Kai ni ban wada da kai ba dalla.
Habibi, ka yi haƙuri mana. Ka tsaya yi mana abin da ya kawo mu. Idan yi mana ba daidai ba kaga sai mu canza.
Ke saurin yadda ce da ke, ni ban wada da wannan gayan ba. Kai ka san dai me aka ce za a yi mana ko gwajin aure za a yi mana.
Ok, kar ka damu. Already Alhaji ya riga ya faɗa min dama abin da zan yi. Za a yi muku premarital test.
To me ka ce wani kallon ta? Ai ni za ka kalla, ya kace wani kallon man mata.
Kana tsoron kan ƙwace ta ne?
Ke ce kika dage, ni ban wada da wannan ba.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa farin ciki.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Chioma sister.
Haba.
Ni fa ganin nake mutumin nan fa ya samu matsala fa.
Babban ma kuwa. Wai shi fa barci shi fa so na yake yi. Hey, wai aure na yake so yi.
Aure ya haɗu ko da matsala.
Babba ma kuwa.
Hey. Kawai ki samu abin da kika samu a gurin shi, shikenan.
Kina zama sister.
Chioma.
Kwanan nan zan zama biloniya o. Hey! Kin san na ce mishi ya kawo 1 million kuɗin aure na.
Hey, 1 million. Ya ishe mu jajarin mu kuwa.
Yana kawo kuɗin nan. Ko daɗi ba zai sani ba fa wo. Za mu tattara mu bar gidan nan. Hey!
Hey!
Hey! Oh, money.
Wai har yanzu baka haƙura ba?
Ai na gaya miki dama ban haƙura ba, zan dawo.
Wallahi ni ina tsoron maza.
To banda abinki, ai ba duk aka tare aka zama ɗaya ba.
Ai kusan duk mazan da na aura maganar da suke faɗa min kenan.
To banda abinki, nisan kwana ai sai da gwaji. Wataƙila ma ni ne mijin amma kike ƙoƙarin korata.
To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
To kin yadda kenan ko?
A'a, kawai dai addu'a na yi.
Eh, a dai fakaice dai kin yadda ko?
Ba matsala, ka dai ci gaba da zuwa.
To na fahimta, na fahimta.
To, sai ka zo ɗin.
To yaushe kenan?
Ko da yaushe ma kawai za ka iya zuwa.
To ina godiya.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi.
Dillaliya, ko dillaliya, dillaliya, ko dil ah ke kawar Safiya ba?
Menene?
Wato na ganki a gidan su dillaliya sai kika yi kamar baki ma taɓa gani na ba, kamar baki san ni ba.
Me ka je yi gidan?
A na ɗan je ne in ɗan ba fulawa ruwa ni ma in ɗan yaɗa ridilop ɗina.
To kar ka sake zuwa.
Kan na sake zuwa.
Ba wannan ya kamata ka aura ba, ni ya kamata ka aura.
Yanzu dai in na fuskance ki so kike ki ci amana.
Dakata! Bata cancanta da kai ba, ni ce na cancanta da kai. Ko baka ji ba ne?
Oga Jagwa. Gaskiyan kayan nan gaba ki ɗayansu nake gaya maka ban da riƙewa ba abin da suke yi. Dan in muka ƙara kwana biya su yi hatsu tsotsai sun yi.
Kana tuna?
Ina jin ka.
A karyar da kayan nan dan Allah ko kuɗin su ne su dawo a siyar.
To oga ga ai haka?
To ai haka mu so kake mu karye?
Dan gaskiya wannan kayan sai ƙara kwana biyu ko to ƙarshe sai dai mu zubar da su.
To a karyar da su da Allah ko kuɗin su su dawo. Kai, lalle na da gwari ba kuɗi ba sai ka saida. La, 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 ai nan yaya yake.
Sai ai yake yi.
Me baro?
To za a yi markaɗen kana ganin cewa za a siya?
Me baro? Bara a ɗora su a baro a tafi can wajen wancan mai markaɗen ya markaɗe su. Mun ringa sayarwa a markaɗe dan gaba ɗaya in muka basa haka to mu za su markaɗe mu.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annu, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku.
A cikin tsuntsaye na duniya, jimina ita ce wacce tafi kowanne tsuntsu girma, tana da tsawon rayuwa.
Misali, lokacin sanyi mutane sukan hura wuta. To in aka hura wutan nan, wani lokaci akan samu matsalan gobara, so akan gaya ma mutane su kiyaye.
Shirin rahotanni na musamman.
Shiri ne da ya ƙunshi labarai da rahotanni da kuma al'amuranmu na yau da kullum.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai maimaicinsa duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tauraruwa
domin kallon rahotanni na musamman.
Tauraruwa TV, sha kallo.
Mu sai da markaɗe?
To ba za a siyar ba? Kai ba za a siyar ba, kai dan kai waya ne da Allah. Gaba ɗaya wannan kasuwa ka an sa mana hannu? Ai gwara a markaɗe su.
Duk rintsi duk wahala koma ga Allah. Duk tsanani da kunci ka kula da sallah. Ba abin da yake ɗorewa.
Jadda, ka manta ka fita baka ba mu kuɗin cefane ba.
Hai, haba da Allah. Na shigo da farin ciki, ki juya shi ya koma baƙin ciki.
Ka manta ka fita baka ba mu kuɗin cefane ba.
To, ɗan kuɗin da nake da shi da shi na je na kashe matsala.
Allah ko?
Allah kuwa. Kai. Wannan ma.
Ka ga wannan wayar? Na rantsi da Allah zuwa zan yi in sai da ita in so mana kayan abinci.
Naja. Naja. Ban wayata.
Wallahi tallahi ba zan bayar ba. Wallahi. Wannan waya da yau sai ta ci kasuwa. Yunwa ai ba za ta kashe mu ba.
Hai. Ni dai na auro kaina masifa da bala'i. Da kwarkwata da kuɗin cizo.
Ba dai na ja kawarawa? Ai yanzu ka fara gani.
Ki talla gafara, ba na son lalata.
Lalata ya wuce wanda ka tafi ka bar mu da yunwa?
Aka kika ga?
Eh.
Habiba! Habiba! Za ki karɓa min wayata! Ai da kin fi ganin ta ko? Ni ki rena ni ko?
Sannu. Ibrahim ko?
Eh.
Genotype ɗinka AA. Hanta babu, HIV babu.
Masha Allah, ba na nawa in naɗe. Karanto min nata ko tana da HIV sai na aure ta. Bare ma na san baki da Batula ta.
Batula Usman.
Sambo.
Eh, genotype ɗinki AS.
Haka aka yi mana a baya ba a karanta mana daidai ba.
Haka yake mana.
Batula Sambo, eh na gani.
Gashi na genotype AS. Ke ma Allah ya taimaka babu HIV kuma.
Ko da akwai zan aure ta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Muna godiya. Na gode, zo mu Yawwa, I love you.
To ba damuwa. To shi kuma wannan ba zai canza ba kenan.
Gaskiya samu matsala babba ba karama ba.
Wai ta me? Matsala wace iri? Mai ya faru?
Wallahi an tafka babbar asara. Domin duk kuɗaɗen da Oga Jago ya saka a cikin harkar kasuwancin nan sun lalace, sun zube.
Subhanallah, subhanallah, bakin labari. Garin yaya to?
Wallahi kaddara mana inna. Kaddara ai ta riga fata.
Kaddara ta riga fata. Ya Allah. Kai! Gaskiya ban ji daɗin wannan abin ba. Kuma dama haka ne ke kasancewa duk abu na farko in za ka fara shi yana zuwa da irin wannan matsalar da tangarɗa. Sai gaba kuma sai ga an san yadda za a yi. An samu hanyar ɓullewa.
Gaskiya ne inna.
Kai Allah ya kiyaye gaba, Allah ya samu dace.
Dama kin san duk abin da aka ce maka baka da ilimi a kansa, ya kamata ka samu ilimi kafin ka fara. Idan ku har baka samu ba, to asara sai ka tafka ta tabbas. Yanzu kai mun kai su gida mun shanya su.
Eh.
Shine kawai na zarto gida.
To Ubangiji Allah mai da alkhairi. Allah mai da Allah kuma ya tsare gaba.
Amin. Amin.
Allah ya kiyaye. Kai amma ban ji daɗi ba wallahi. Gaba ɗaya jikina ya sanyi. Asara ba ta da daɗi wallahi.
Ba abin da yake ɗorewa, haka ba abin da yake zaunawa. Tun kafin ka yi wasu sun komawa.
Anya babu hannunki a cikin ɓataɗen kuɗaɗen nan na kuwa? Magana nake miki.
Kuɗin da baka son in san kana da su ko?
To ai wannan ka musu ɓata ne. A'a. Kun Allah. Har da lemon kwalaba da ruwa da abun nan. To kin ga Saratu, a matsayina na mai gida, dole ai mun bayani a ina ka samu kuɗin da ake wannan hidimar haka.
Malam, abin da nake so in gaya maka kaka bi babu. Kai ba ga zama ka ci nama ba, kai kuma baka samu biyan buƙata ba. Saboda in zaka zauna ka ci naman nan ka zauna ka ci.
To kuma haka ne fa. To amma
Komai in za ka yo ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya ƙazanta.
Bari na buɗe maka ruwan nan ka sha. Bismillah.
Duniya duk rintsi duk wahala koma ga Allah.
Wai ke Batula wace iriyar yarinya ce da ƙiƙiya? Kina kallon mutane ba sallama ki faɗo wa mutane cikin gida?
Biki ji ni ba ne.
Ban ji ki ba?
Kinga, ni dama na ƙoshi.
A'a, dan Allah ka zauna. Ka zauna ka ci abincinka mana.
Ni na ƙoshi, na ƙoshi.
Duk tsanani da ƙunci ka kula da
A'a, dan Allah ka tsaya ka ci abincinka mana.
Ni na ƙoshi.
sallah.
Sai an jima.
Ba abin da yake ɗorewa,
Ke, kina nufin ƙarya zan miki?
Ni ba haka nake nufi ba.
ka ba abin da yake zaunawa.
Ke wai har yanzu ni ban san lokacin da kini bibinki da gulmarki zai tsaya ba, har yanzu ke ne kai.
Tun kafin ka yi wasu sun komawa.
Rayuwar duniya, rayuwar duniya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Su gida. Eh, kin kusa kawai da cewa gida ne kowa ya koma cin gashin kansa.
Tafi ina kuma?
Na ta magana na kusa a yaye ni in bar gidan nan. Ba ki ganni na shigo cikin annashuwa ba.
Ikon Allah. Ina za ku kuma?
Na mai gidan yake?
Baya nan malam.
To, kin san wannan gwajin na farko a ce genotype ɗina kaza ice wanne duba mana samaka ne. Sai aka gano maka da wani sabo a gani duk dangin mu ma ba mai sikila. Ya zan zama iwa ɗan doki yacce nake a cewa ina da wata sikila? Yanzu komai ya kammalu. Abin da na zo in faɗa shi ne a kirawo mutane ko a ɗaura an jima da yamma ko da daddare bayan sallar isha ko da asuba, sai ne jinkirin gobe aka jiran shekara bare kwana ɗaya.
Kai, Ibrahim, ni matsala ta da kai kenan wallahi gaggawa. Kuma dai ka san harka dai ta gaggawa na aiki ne na shedan ko?
Haka abin yake. Ni ba gaggawa ne ba, ai ne jinkiri. Wajen shekara nawa ina bin yarinyar nan Batula, ɗan lokutan yarinya.
Ni bari ma.
Ta iya girki, ke za ki amfana da yarinyar nan, ta iya girki.
Ibrahim. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya sa muna da aron kwanan, Allah sa a yi a sa'a.
To, amin. Ni ki goyi bayana saboda eh.
Eh, ina son in baka labari. Dan Alhaji, wallahi yaran nan yaran kirki.
Eh. Ai shiru ne miki in ji ko za ki ban labari ko ba za ki ban.
Aiko ya zo ya bani kuɗi. Ya kawo min kuɗi wallahi.
Akwai gado. Kuɗin nan da ya kawo miki yanzu za ki dawo da su na Musa ne.
Na me?
Na Musa ne.
Musa?
Yanzu ma kasi.
Waye Musa kuma?
A dogon hannu.
To bari ka ji in gaya maka. Wallahi ko na Jamilu ne idan sama da ƙasa za ta haɗu wallahi ba zan dawo da wannan kuɗin ba dan ka ji in gaya maka.
Taɓa ki nake, taɓa ki nake. Kuɗi ne da za ki hidimar baro.
Haba Ibrahim.
Kin ci halak.
Har ka sa na ji daɗi wallahi.
Kin ci halaliya.
Haka kullum za ka bar ki ta min lissafi?
Kuɗin ki ne. Yauwa, ɗauko min gyaɗan nan da aka kawo miki. Zan kai wa Batula rabi in wanke rabi.
Aikin ku kenan dai wannan ɗan jarin dai sai kun balle shi ɓal.
Ba ba.
Haka ita ma Naja.
Ni nake ɗora ki. Ni nake ɗora ki.
Ina sani. Shi yasa kullum nake sa maka albarka Ibrahim.
To, a to.
Ita ma Naja tana daga can gidan mijinta amma ya ga aiko a ba da gyaɗa.
Shi ai wannan rai.
Ko ba ko sisi.
Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku.
A cikin tsuntsaye na duniya, jimina ita ce wacce tafi kowanne tsuntsu girma, tana da tsawon rayuwa.
Misali lokacin sanyi mutane sukan hura wuta. To in aka hura wutan nan wani lokaci akan samu matsalan gobara, so akan gaya ma mutane su kiyaye.
Shirin rahotanni na musamman.
Shiri ne da ya ƙunshi labarai da rahotanni da kuma al'amuranmu na yau da kullum.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai maimaicinsa duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tauraruwa.
Domin kallon rahotanni na musamman. Tauraruwa TV, sha kallo.
Tauraruwa TV, sha kallo.
Ni ba ƙaunarta nake ba dama duk danginmu a ce ba na so a ce ma ƴar uwan mu ce. Wai ta rasa za ta aura sai ƙashin miya. Eh.
Mustapha. Yawwa, gaskiya in an dai an ci ta gaba da tafiya da haka, to wannan harka ba daɗi za ta yi ba. Saboda gaba ɗaya wannan yarinya ta juya min baya gaba ɗaya suna tare da wannan yaron Ƙur'ani ba ta ma so mata magana. Saboda yanzu abin ma ya ma hige ba ma wai ƙauna ce ta fira a waje ba. In ya zo fa cikin gida yake hige da red.
Amma jagwa, wani abin ka bar komai a hannuna, zan dakatar da shi daga shiga cikin gidan. Zan dakatar da shi da magana da ita.
Yawwa.
Zan dakatar da soyayya da take tsakaninsa da ita.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa, wannan
To in kai haka ka nuna min ƙauna, ka nuna min lalle ni mai gidanka ne, ka nuna min lalle za mu ya wuya tare, za mu ya daɗi tare.
ba Oga Jagwa, wannan fa amana ce fa.
Yawwa da yawwa to alhamdulillahi.
Ai duk wanda ke son zaituna to yayi gwari.
Abaye alham yawwa to ya mangwaro nan ngwa mangwaro.
Ai kai kaɗai ne.
Yawwa da Allah ka min in ka min haka ka min abin da ba zan taɓa mantawa da kai ba a zamantakewar mu.
Na gode Oga Jagwa.
Yawwa, amma in ba haka ba gaba ɗaya ni ban fuskanci ya ƙaunar mu take da wannan yarinya ba.
Karamun naka.
An gama na gaya maka. Kuma ya riga ya kare ba.
Yawa, yawa.
Ba za a aiki shi da ɗan Alhaji har abada.
Yawa. Yawa. Allah ya samu dace.
Oga Jagwa.
Ina?
Wannan abun dole in yi maganin sa yanzu wannan.
Da wuri dan Allah, da wuri in ma fiya fiya ne ka zuba abun ka yi maganin sa. Da wuri.
Oga Jagwa.
Eh?
Tsakanin ɗan Alhaji da Zaituna. Ita ta yi gabas, shi ya yi yamma.
In Allah da.
Kuma har abada.
Na gode.
Ba shi ba ita.
Na gode.
Ni ne fa gida.
Na gode. Na gode.
Wato a duk lokacin da nake tare da ke, nakan ji zuciyata na rasa inda zan sata. Nakan ji wani daɗi wanda ban taɓa jin irinsa ba a rayuwata. Nakan rasa gane kaina a duk lokacin da na kusance ki. Baby, kin shiga raina da yawa. Ina son ki da yawa, kuma ina ƙaunar ki da yawa.
Kawai kana bina ne yanda nake so.
Ba na son haka. Me yasa za ki gaya min haka? Tun da nake ban taɓa soyayya da wata ƴa mace in ba ke ba, ko ba ki yarda da ni ba?
Na yarda da kai baby. Farin cikin zuciyata. Ina son ka, ina ƙaunar ka. Duk abin da kake so ka faɗa min zan kawo shi gaban ka. Me ya faru ko sallama babu kika shigo?
Haba yaya, gaskiya wannan abin da kike yi bai dace ba, kina zubar da girman ki ne.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikin.
A kawo ƙarafa mu siya, kwalla ta sa tsohon stabilizer ko da kowa a kawo mu siya. Tsohuwar mota, tsohon mashin a kawo mu siya. Ai yalla bai ko baka sayar za ka saya ba dole ne.
Ka san wannan?